Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Wannan ita ce makarantar Government Tahfizul Quran Secondary School kaɗai a Kano, wadda take makaranta ce da gwamnatin jihar Kano ta tanade ta domin koyar da karatun Alkur'ani ga ɗalibai wanda suke makarantar kwana. Ko me yake faruwa a wannan makaranta? Ku biyo ni. Korafin tsoffin ɗaliban makarantar haɗa Alkur'ani ta Kiru, wadda ta kasance makarantar kwana ta farko a jihar Kano, da ta yaye ɗaruruwan mahaddata, ya sa Premier Radio ta tashi tawaga ta musamman don ganin halin da makarantar take ciki. Mun ƙarasa makarantar ne bayan shafa sa'a guda muna tafiya a cikin yanayi na mamakon ruwan sama. Isan mu bakin makarantar ke da wuya, muka fara tozali da wayar da aka zagaye makarantar da ita a matsayin katanga ta zama hanyar shige da fitan ɗaliban. Da sanya kafar mu cikin makarantar kuwa muka fara arba da ajin karatun ɗalibai da ruwan sama da aka wayi gari da shi ya kai shi ƙasa. Makarantar kwana ta haɗa Alkur'ani da ke garin Kiru, an kiyasta cewa tana da ɗaliban da suka zarta 1,500. Amma malaman da gwamnatin Kano ta ɗauka aiki ba su wuce shida ba, baya ga mahukuntan makarantar guda bakwai. Haka kuma mun iske cikin ajujuwa 24 da makarantar take da shi, aji guda ɗaya ne tak yake da abubuwan zama. Baya ga rashin murfin ƙofa balle na taga, duk da yanayin iska da ruwan sama da ake yi a yanzu haka. Dangane da wajen kwanan malamai kuwa, abin ba a cewa komai. Domin kuwa wani da ya nemi mu sakaye sunansa, ya shaida mana cewa da botukai suke kwana kusa da kawunansu saboda zubar da ɗakunansu suke yi. Haka ma abin yake a ɓangaren ɗalibai. Da muka leƙa a ɗakin kwanansu, kai ka ce mashekarin jaki ne, yadda da dama suke kwana a tsaye idan ana mamakon ruwan sama. Da yawan ɗaliban kan yi fama da shanya kayansu na kwanciya bayan ɗaukewar ruwan saman, musamman idan ruwan ya same su cikin dare. A wannan makaranta ta Gwamnan Tahfizul Qur'an, asibitinsu na shaka tafi a iya cewa baya aiki. Haka ma ɗakin karatu da aka fi sani da library. Kasancewar makarantar an kafa ta ne domin hadda Alkur'ani mai girma wanda ake yin sa babu dare ba rana. Mun samu wannan makarantar babu wutar lantarki, domin kuwa wani makocin makarantar ya shaida mana cewa tuni aka sace kayan na'urar da ke bada hasken lantarkin. Makarantar da take da shekaru akalla 27, yanzu a iya cewa rabin gine-ginenta ba sa ruwa. Kama daga gidajen malamai 20 da suke wannan makaranta, 10 ne kawai ke iya zaunuwa yanzu, da wajen zaman malamai da ma ɗakunan karatu. Duk da girma da yawan ɗaliban da wannan makaranta ke da shi, binciken Premier Radio ya gano masu gadi huɗu ne kawai a wannan makaranta, masu shara guda biyu, da masu girki da ba su wuce yatsun hannu ba. Makarantar hadda Alkur'anin na da masallacin Juma'a wanda marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya gina, amma shi ma yanayin nasa ba kyan gani, banda zubar da samansa yake, hatta shimfiɗar masallacin ba ta zaunuwa. Ban bar wannan makaranta ba, sai da na saurari karatun ɗaya daga cikin ɗaliban da na samu suna ta rera karatu a wannan masallaci da ke zubar da ruwa.
في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن يأتيهم سنة الأولين.
Wannan shine yanayin da Premier Radio ta samu wannan makaranta a ciki. Nafi'u Usman Rabi nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.